Sabila. Wa man kafara, duk wanda kuma ya juya baya ya yin aikin hajji, to fa inna Allaha ganiyyun anil alamin, lalle Allah ya wadata. Kakkai tunanin wai ka zo kai aikin hajji ka taimaka ma Allah ne. Kakkai tunanin zuwa da kuke ku yi ibada wai kuna taimaka ma Allah ne. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya bukatan komai a wajen ku, ya wadata. Inna Allaha huwar razzaqu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Wannan lokacin ya bayyana mana cewa shi Allah lalle mu ke da bukatan Allah, ba shi Allah ke da bukatan mu ba. Yanzu ba rafa masallatan juma'a ba, suwa suka me ya faru? Allah ya yi ku zo ku yi sallan juma'a ba, ku ne kuka yi ta kuka a buɗe ku zo ku sadu da Allah ku. Kenan ku ke da bukatan Allah, Allah ba shi ke da bukatan mu ba. Aikin hajjin da aka ba kuke ake wannan a masallacin haramin da ake zuwa ana dawafi da aka watse, me Allah ya yi? Ku ke da bukatansa, kuka kuke kuna so a buɗe Makka ku je ku yi aikin hajji. Ka gane cewa Allah ya riga ya wuce komai, ku ke da bukatan Allah, ba shi Allah ke da bukatan ku ba. To don haka shi Sheikh Muhammad Salih Usaimin ya ce wa dalilu salati wa zakka, dalilin sallah da zakka shine ai anna salata wa zakata min ad-dini, lalle sallah da zakka yana daga cikin addini. Qaulu ta'ala da Allah ya ce wa ma umiru illa li Abdullah har zuwa ƙarshe, Suratul Bayyina aya ta 5. Wa hadhihi al-aya amatun shamilatu li jami'i anwa'il ibada, wannan aya ta tattara dukkan nau'i na ibada. An gane ai. Fala budda an yakuna al-insanu fiha mukhlisan lillahi, ba makawa dole dan adam ya zama mai tsarkake niyya ne azza wa jalla ga Allah, mutbi'an li shari'atihi, ya zama mai bin shari'an Allah subhanahu wa ta'ala. Haza min babi atfil khasi ala al'am, wannan yana kan babi ne na ataf akan abin da ya keɓe da abin da aka game baki ɗaya. Sai ce li'anna iqamata salat, saboda ita tsaye da sallah, wa ita az-zakata da ba da zakka, min al-ibadati, yana daga cikin ibada. Walakinahu subhanahu wa ta'ala nassa alaihi ma lima lahuma min al-ahammiyati, Allah yayi nasi saboda muhimmancin su. Fa salatu ibadatul badan, amma kaga sallah da ake innan ai ibada ce ta gangan jiki, saboda jikinka ne ke motsa kai ruku'u kai sujuda. Kuma yadda kake gani wannan yake ƙara tabbatar da buƙatuwar Allah da nuna kai ba kowan kowa ba ne, Allah shine wani. Saboda dole duk rashin iyawanka dole ka duka, duk iyayenka dole ka duka. Wannan ruku'un da kai ka nuna cewa ba wanda yake sama da kai sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Sannan ba inda yake mafi daraja a jikin ɗan adam sama da fuskansa, amma Allah ya ce ka sanya fuskanka a ƙasa ibtiga'an liwajhillah, domin ka nemi yardan Allah. Sai yasa aka haramta kama kowa wannan. Duk wanda kama wato kun kulla gaba da adawa da Allah har ila yau ta koma sa'a. Domin Allah ya yi wannan fuskan mai daraja, komin kyanka, komin wankanka, komin kwalliyanka, ka faɗi kai masa sujuda, dan shine Allah, Allah rabbu samawat. Wa zakat, shi kuma zakka ibadatul mal, shi kuma ibada ce ta dukiya. Aikinka ne na ƙwazonka na dukiyarka za ka fitar da ita. Ko wa yut'imuna at'ama ala hubbi, kamar yadda Allah ya faɗa, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan, sai ce me? Wa yatiman wa asira. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Suna ciyar da abinci akan san ransu. Wannan yake nuna maka cewa duk ibadan da za ka yi shi akan san ranka, kakka yi shi a bisa ganin ba din Allah ya ce a yi ba. Ka san mutane kala biyu ne. Akwai wanda ibada fa da yake fadda ba nan wannan jahannamin da ake magana ba, wallahi ba zai ba. Amma ya ba da labarin akwai azabar kabari, akwai munkar da nakir, akwai waye waye, akwai duhun kabari, sannan kuma ga jahannama san tayi redi. To dan dalilin nan ne yake ibada. Amma da a ce ba jahannama, kawai aljanna ce aka ce duk wanda ya ibada zai shige ta, wanda kuma bai ibada ba to ba da wutar da ya ba shi ya sani, wallahi da yawa ba za a yi ba. Wani kuma yana yin ibadansa ne dan neman wa aljanna, shi baya mata wutar, a'a shi yana neman aljanna ne. Ire-irensu ne za a ga suna hada da nafilfili, yi azumin wata Ramadana ya hada da na farilla na nafila, Idan ya yi sallah ya hada da shafa'i da wutiri ko ya raka a fajiri, duka yana yi da dan ya ƙara kusanta zuwa ga Allah, ya je ina? Ya je aljanna. Amma wani ina, shi dai ba din jahannaman nan ba, ina ba zai yi ba. Maka da wani gaya ya ce, kai, ni fa matsala na guda ɗaya da a rayuwa, a ce mutu in je wuta. Kuma ga shi bai kula da sallah sosai, amma yana kukan cewa shi yanzu matsalar shi guda ɗaya ne. Ya ce kaga wutar da akwai matsala. To ana son duk abin da za ka yi, idan za ka yi sallah, idan ya zama kana sallah kana jin baka jin nishadi, kana jin daɗi a ranka, alama ce da yake nuna cewa Allah bai yarda da kai ba ne. Kana sallah kana jin kunci, kana jin kai wo an takura min, wannan ai takura ne. Kana jin wannan a ranka, Allah bai yarda da kai ba. Sai ka sake sabon lale, imanin ka bai gyara ba. Sai ran da ka fara jin cewa kai, wannan sallah akwai daɗi, za ga yana yi zai ji wani sakai har iska na shigo mashi, ko ba haka ba ne? Za ka ji wani daɗi. Amma idan baka yi ba, wani bacci bai iya yi sai yayi. Amma duk wanda kaga yana iya yin bacci bai sallah ba, to alama ce da yake nuna babu hasken imani da hasken sallah a cikin zuciyarsa. Duk abin da za a yi na ɗayan Allah ka ji baka so, zuciyanka yana kunci, alama ce ta Allah bai yarda da kai ba. Amma duk abin da za a yi ta ɗa'a ka ji kana so, kana jin ya kamata ka yi, kai ya kamata ku zamanto ku ne sahun gaba gaba, to alama ce da yake nuna zuciyarka ta cika da hasken musulunci da hasken imani. Alama ce da za ka gane imaninka daidai yake ko ba daidai yake ba. To wannan yana daga cikin abin da za ka auna kanka da shi.